Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sun koyar da kaina ƙasa na yi, na ce masa gaskiya ɗaci gare ta, shi yasa kake ganin kamar na ci maka fuska. Kwafa ya sake mai ƙarfin tsiya tare da faɗin, "Dalla tashi ki bani guri daga nan tun kafin na ɗauke fuskar ki da mari." Ganin yadda yake zabura yana huci yasa na yi gaggawar tashi daga gurin ina mamakin al'amarin. Kicin na nufa ba tare da na je aiken da ya yi min ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya tabi ƙwarya kashi na 43. Miƙewa Yarima Aliya ya buɗe ƙofa ya fita, suna ganin sa suka taso daga inda suke. Zubewa suka yi a gabansa suna tambayarsa. Babu walwala tare da shi ya kalli Haruna da faɗin, "Ka shigo, ina neman ka." Haruna ya amsa masa da faɗin, "To ranka daɗe." Juyawa Yarima Ali ya yi, Haruna ya bi bayansa. Yana tsaye a tsakankanin kujeru Haruna ya shigo ya same shi. Cikin ladabi da biyayya ya ce, "Ranka daɗe, gani, ina fatan ban yi laifi ba." Wani irin kallo Yarima Ali ya wullawa Haruna, kai kana ganin kallon kasancewa kishi ne yake damunsa. A fusace Yarima Ali ya tambayi Haruna, "Me ya tsakaninka da wannan yarinyar Sumayya?" Haruna ya sha jinin jikinsa ya ce, "Ranka daɗe, ita ce matar da zan aura." "Yaushe aka tsaida ranar auren naku? Ba ni da labari." Haruna ya sake ƙasƙantar da kansa ya ce, "Ranka daɗe, a yi min afuwa. Wallahi na sha'afa ne, shi yasa san ban sanar da kai halin da ake ciki ba." Ajiyar zuciya Yarima Ali ya sauke, ya zauna a kan kujera yana kallon Haruna. Da wata iriyar murya ya umarce shi, "Ina umartar ka da ka janye maganar aurenka da Sumayya." Haruna gabansa ya yi wata iriyar bugawa. Da sauri ya ɗago kansa yana kallonsa, bakinsa sai rawa yake ce, "Ranka ya daɗe ban." Hannu ya ɗaga masa ya hana shi ƙarasa maganar da yake so ya yi. Jiki a sanye Haruna ya ƙasa da kansa, gumi sai tsiyayo masa yake yi. "Ka san a ƙarƙashina kake, ba zai yiwu ina neman abu kana nema ba. Dole ne ka janye maganar aurenka da yarinyar nan." Wannan maganar da Yarima Ali ta sanya Haruna ya fuskanci inda Yarima Ali ya dosa. Shiru Haruna ya kasa magana yayin da gumi ya jiƙe masa ilahirin jikinsa jagab. Ta yaya zai janye maganar aurensa da Sumayya bayan iyaye sun shiga maganar kuma an tsaida rana? ‘Yan uwa da abokan arziki duk sun san halin da ake ciki. Babban abin baƙin ciki da damuwa a gurin Haruna shine ta yaya zai iya cire tsantsar son da yake yi wa Sumayya daga cikin zuciyarsa. Babu shakka wannan babban al'amari ne a gare shi. "Haruna, kana jina ko?" Da sauri ya ce, "Eh yallaɓai, na ji maganarka. Na san kai ba sa'a na ba ne ta kowane ɓangare, insha Allahu zan bi umarninka." "Ok, na gode sosai. Ina so ka shaida wa iyayenka umarnina." Jiki a mace ce, "Idan Allah ya yarda zan shaida musu." "Ok, kana iya tafiya," ya faɗa yana nuna masa hanya da hannu. Yana juyawa sai muka haɗa idanu da shi, na ga yayi wani irin murmushi. Kai kana ganin murmushin ka san na saduda ne. Tabbas Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Ina shi ina haɗa neman aure da magajin sarki mai jiran gado. Tilas yana ji yana gani dole ya haƙura da Sumayya ya bar masa. Girgiza kansa yayi yana kallo na, nan na hango yanda idanunsa ya tara ruwan hawaye. Da sauri ya buɗe ƙofar ya fita. Nima hawayen da ke ƙoƙarin zubo min na yi ƙoƙarin dannewa tare da mayar da su, ina ƙoƙarin danne damuwar da take damuna. Wani ƙoton baƙin ciki na ji ya zo ya tokare min a maƙogwarona. Kallonsa na yi yana harɗe a zaune a kan kujera, na ce masa, "Wallahi idan ka raba wannan soyayyar da ƙarfin mulkinka, ko ka raba wannan ƙaunar da ƙarfin ikonka, na tabbatar Allah ba zai barka ba. Kuma ina mai tabbatar maka matuƙar ka sami nasarar raba tsakanina da masoyina na gaskiya, to ka rubuta ka ajiye. Ko ka aure ni ba za ka sami biyan buƙatarka ba. Saboda haka ina mai shawartar ka da ka zauna ka yi tunani da kyau akan maganata." Hanya na kama zan fita, da sauri na gan shi ya tari gabana. Idanu na zuba masa ina kallonsa, ya ce da ni, "Ni kuma na yi alkawarin aurenki ko kina so ko ba kya so. Aurenki ba ni ne na nema ba, ke kika nema, bayan kuma kin kwaɗaita min maganar auren naki, daga baya ki zo min da wata maganar banza."
To na ɗaura ɗamarar aurenki domin na kawar da sha'awata a kanki. Cikin ƙunar zuciya na kalle shi. Magana nake sanyi, amma tsabar ɓacin rai da takaici ya hana ni cewa komai. Ratse shi na yi zan wuce. Ya sake saurin tare min hanya. Girgiza kai kawai na yi ina kallonsa, na ce masa, "Ka bani hanya na wuce." Sake babbake hanyar ya dogare hannunsa a jikin bango. Doke hannunsa na yi da ƙarfin tsiya na ture shi, ya yi taga-taga zai faɗi. Baki ya buɗe yana kallona, na ja tsaki mai ƙarfi na buɗe ƙofar na fita abuna. Murmushi Yarima Ali ya sa yana mamakin ƙarfin yarinyar da har ta iya ture shi yana tsaye bai iya ɗaukan mataki a kanta ba. Kan kujera Yarima Ali ya koma ya zauna yana tunanin ta yadda al'amarin zai yiwu. Ko da na fito samun Haruna ne shi kaɗai a zaune ya zabga uban tagumi. Kai tsaye inda yake na nufa, a sanye na sami guri na zauna a gefensa. Na kalle shi a natse na kira sunansa. Haruna ya ɗago kai yana kallo na. Na kalli idanuwansa gaba ɗaya sun rikice sun yi jajir. Haka Haruna ya ɗaga ido yana kallo na da jajayen idanunsa. Tausayi ya bani saboda na san irin matuƙar ƙaunar da yake yi min. Cikin ƙarfin gwiwa nake magana, na ce masa, "Haruna, kada ka yarda ka tayar da hankalinka akan wannan maganar. Yarima bai isa ya raba tsakanina da kai ba." Kallona Haruna yake yi cike da mamaki kafin daga bisani ya ce da ni, "Sumayya, kin san ba ni da ƙwanjin da zan iya gogayya da Yarima Ali wajen neman aurenki, don haka dole ne ina ji ina gani na haƙura da ke na bar masa." Kallonsa ne na ce, "Haba Haruna, kada ka bani kunya mana, me yasa za ka karaya da wuri haka? Ashe so da ƙaunar da kake yi min duk suna suka tara. Me yasa ba za ka tsaya a fafata da kai ba?" Girgiza kansa yana kallo na ce, "Sumayya kenan, ba za ki gane abin da nake nufi ba. Sumayya, ina so ki sani ni bawa ne wanda yake ƙarƙashin masarauta. Dole ne na bi umarnin masarauta ko da hakan kuwa na barazana da rayuwata. Tilas ne na janye maganar aurenki kamar yadda ya umarce ni kuma kamar yadda ya buƙata. Ina so ki sani cewa ya zama wajibi a gare ni kamar yadda ya umarce ni cewa na sanar da mahaifina, to ya zama dole ba zan tsallake wannan umarnin ba. Dole ne na sanar da mahaifina halin da ake ciki kuma ya sami mahaifinki ya shaida masa halin da ake ciki." A sanye na ce masa, "Amma ban taɓa tsammanin haka daga gurinka ba. Wallahi na raina ƙaunar da kake yi min. Daga magana guda har ka karaya ka sadu da ka janye ƙaunar da kake min. Na yarda kai ma ba so na kake ba, sha'awata kake." Rai a ɓace na miƙe zan bar gurin, da sauri ya ce, "Sumayya, duk me ya janyo wannan maganar? Don Allah ki tsaya ki saurare ni, wallahi ƙarfina aka fi a soyayyarki. Amma ina mai tabbatar miki Sumayya, da wani ne ba Yarima ba, wallahi da sai inda ƙarfina ya ƙare. Saboda yanda nake jin zafi a zuciyata yasa ko tsayawa ban yi ba bare na saurari maganar da yake faɗa. Gurinmu na shiga raina a ɓace. Kai tsaye ƙuryar ɗaki na shiga na kwanta, hawaye na zuba a kan fuskata. Yarima Ali zai gwada ƙarfi da mulki a kaina ya aure ni domin ya biya buƙatarsa. Daga bisani kuma ya sake ni, abin na matuƙar ɓata mana rai. Anya kuwa zan iya amincewa da wannan al'amarin? Sumayya, muryar tambaya na je ta kirawo sunana, da sauri na ɗaga kai, na amsa, "Na'am." "Ashe kin shigo tun ɗazu, kin ganna nan ina zaune ina zaman jiranki, bacci ya ɗauke ni. Baban kuma bai shigo ba ko?" Na ce mata, "Eh, baba bai shigo ba. Ai lokacin da na shigo kina bacci shi yasa." Ta ce min, "Eh, bacci ne ya ɗauke ni, yanzu ma motsi na ji shine na farka. Akwai kwaɗon zogale a kicin na ajiye miki, ki ɗauka." Na ce mata, "To, zan ɗauka kafin na kwanta sai na ci." Shiru ta yi bata sake magana ba, ga dukkanin alamu bacci ne yake damunta kuma ina ganin ta yi bacci. Sai da aka ɗauki ɗan lokaci kafin na tashi a hankali na fita na ɗauko kwanon zogalen. A tsakar gida na zauna zan ci zogalen amma sam na gagara ci. Gaba ɗaya hankalina ya tafi gurin tunani. Ina cikin haka sai na ji muryar babana ya kira sunana. Da sauri na yi ƙoƙarin kawar da damuwar da take damuna. Na kalle shi tare da faɗin, "Baba, ka shigo kenan." Jiki a sanye mahaifina ya ce, "Eh, na shigo, ai tun ɗazu nake tsaye a kanki ina magana baki ji ni ba." Shiru na yi ba wai don ba ni da abin faɗa ba. "Ki ɗauko kwanon abincin ki shigo ɗaki ki ci, akwai maganar da za mu yi da ke." Ji na yi gabana ya wata iriyar muguwar faɗuwa, na bi shi da kallo.
Miƙewa na yi ba tare da na ɗauki kwanon zogalen ba, na bi bayansa ya zuwa ɗakin. Zaune na same shi a kan shimfiɗarsa, kallo guda na yi masa na gane cewa yana cikin damuwa. A sanye na zauna ina fuskantarsa. Kallo na mahaifina yi, a nutse ya ce da ni, Sumayya, wani babban al'amari ne yake so ya faru da ke da mu baki ɗaya. Na shiru ina sauraron sa, na san dai mahaifin Haruna ya same shi da maganar da take damuna. Mahaifina ya ci gaba da cewa, yanzu kafin na shigo, mahaifin Haruna, yaron nan da aka tsayar da ranar aurenku da shi, ya zo ya same ni da wata magana wadda ta sa ni farin ciki kuma ta sa ni fargaba. Shiru mahaifina yana kallona, na lura da shi kamar yana jin kunyar ya faɗa min maganar. Na ce da shi, Baba, ai na riga na san maganar da kake so ka faɗa. Mahaifina ya yi shiru yana kallona, yana so ya yi magana kenan sai Tambaya ta farka ta tashi zaune tana kallon mu. Ta ce da mu, Allah dai ya sa lafiya, na ji sai magana kuke ƙasa-ƙasa kuma ga alhini a tattare da ku. Mahaifina ya ce, Tambaya, yanzu nan mahaifin yaron nan Haruna wanda aka tsayar da maganar aurensu da Sumayya ya same ni yake shaida min cewa yaronsa ya janye daga maganar auren Sumayya, ya ce ba zai iya haɗa takara da magajin sarki ba. Jiki a sanye mahaifina yake wannan maganar. Tambaya cike da tsoro ta ce, Malam, ka yi min bayani yadda zan fahimta. Ban gane ba zai iya haɗa takara da magajin sarki ba. Me ya sako Yarima cikin al'amarin auren Haruna da Sumayya? Murmushi mahaifina ya tare da faɗin, Tambaya, magajin sarki da kansa ya umarci Haruna da ya janye daga maganar auren Sumayya domin yana so zai aure ta. Tambaya guda ta rangaɗa cike da annashuwa da farin ciki, ta ce, Malam, da gaske kake wannan magana ko kuma mafarki nake yi? Murmushi mahaifina ya ce, Tambaya, ba mafarki kike yi ba, wannan magana da gaske ne. Tambaya ta kamo ni ta rungume ni a jikinta tana famar rangwaɗa mini buɗa tare da yi mani addu'a. Har sai da mahaifina ya dakatar da ita daga gudar da take yi sannan ta sake ni. Kana ganin ta ka san tana cikin walwala da farin ciki. Ni kuwa kallon su kawai nake ina ta mamakin farin ciki da murnar da suke yi. Tabbas da sun san da manufar da Yarima yake so ya aure ni da ba su yi murna ba. Ganin yadda suke murna kawai yasa na danne damuwata na rinƙa bin su da kallo. Babana sun koyar da kansa a ƙasa ya shiga girgiza kansa. Tambaya ta ce, Malam, ya kuma na ga ka sun koyar da kanka a ƙasa, ka shiga alhini. Menene kuma na damuwa? A jera zuciya mahaifina ya sauke sannan ya ce, Tambaya, ina tunanin abin da zai biyo baya idan Allah ya ƙaddara al'amarin nan. Babu shakka mutane za su nuna mana baƙin ciki. Ina tsoron kada wani ya cutar da mu ta dalilin wannan al'amari. A sanyaye mahaifiyata ta ce, Malam, ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same mu da yardar Ubangiji. Duk wanda ya nufe mu da sharri, to sharrinsa sai ya koma kansa da yardar Allah. Kuma wannan aure ina mai tabbatar maka sai an yi shi cikin izinin Ubangiji, tunda maganar ta fito daga bakin Yarima ai an gama magana. Abin da kawai nake buƙata mu yi shine mu yi kyakkyawar addu'a. A jera zuciya mahaifina ya sauke tare da kallona ya ce da ni, Sumayya, kin yi shiru ba kya cewa komai game da wannan al'amari. Shiru ne na ce, Baba, ni wannan al'amarin gaba ɗaya san bai kwanta min ba ne a rai. Shi yasa kuka ji na yi shiru na kasa cewa komai. Tambaya hannuwana ta riƙe guda biyu tare da faɗin, Sumayya, ki yi wa kanki kyakkyawan fata game da abin alkhairin da ya same ki.
To bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Sannan kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi.
Waɗanda suka kasance su ne suka yi kwamen a farko daga na ɗaya zuwa na biyar. Maryam Sale daga garin Tawa a jamhuriyar Nijar ita take da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 42. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdullah ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 42. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashida da Abubakar Abubakar ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 42. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Judy ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 42. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi. Asama'u daga Riyadh take da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 42. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki.
Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi kwamen tun daga na shida har zuwa ƙarshen kwamen. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da samun shirye-shiryenmu ko kuma littattafanmu na karantawa, za ku iya ziyartar mu akan adireshinmu da ke kan yanar gizo akan www.arewamagicnews.com.ng. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku danna mata subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.